Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وذامي درسي نتريد 25 أتكن كراتمو رياض الصالحين نا الإمام يحيى ابن شرف النووي رحمة الله عليه. Yau 23 ga watan Al-Muharram, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 18 ga watan bakwai, shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu tashi na babi na 110, shine babu takfiril aidi ala ta'am, babin yawanta hannuwa a wajen cin abinci, wato hannu ya yawa wajen abin da za a ci. الحديث 54 بعد 700، حديث نتري بكوي ده 54. عن أبي هريرة رضي الله عنه، أن كربو دقى أبو هريرة الله يددشي، قال يتي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طعام الاثنين كافي الثلاثة، وطعام الثلاثة كافي الأربعة. يتي abincin mutum biyu a mai isa ne ga mutum uku, abincin mutum uku mai ishi ne ga mutum huɗu. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. A wannan muradinsa da tarjamar kenan, cewar wato yawan abinci ana son sayarwa akan yawaita yawan waɗanda za su ci abinci, da kuma cewar wannan yawan shine a sanadiyar samun kifaya, isa, shine zai isar. Saboda kaga ba yawan abincin ba ne, yawan masu cin abincin ne. Kaga akasin mu tunaninmu a yawan abincin shine zai ƙosar, koyaushe kuma ya karanta, kuma a koyaushe adadin waɗanda za su ƙoshi daga gare shi yake karanta. Amma wannan kuma bil aks, koyaushe maciyan suka yawaita, to wadatarsa tana ƙaruwa, wadatarsa tana ƙaruwa. A hadisi na biyu kuma, hadisin Jabir, shi na 755, wa an Jabir radiyallahu anhu qal, daga Jabir Allah ya yarda da shi yace: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ta'amul wahid yakfi al-ithnain, wa ta'amul ithnain yakfi al-arba'a, wa ta'amul arba'a yakfi thamaniya. Yana cewa abincin mutum ɗaya mai isar yana zai ishi mutum biyu, abincin mutum biyu zai ishi mutum huɗu, abincin mutum huɗu zai ishi mutum takwas. A wannan hadisin shi kuma yana nuna yadda abin yake ninki ne: ɗaya zai isa mutum biyu, biyu zai ishi mutum biyu sau biyu huɗu kenan, huɗu zai ishi mutum huɗu sau biyu takwas kenan. Shi kuma wancan an ce biyu zai ishi mutum uku, to wannan kuma an ce biyu zai ishi mutum huɗu. Ko? To kaga yaya kenan? Akwai cin karo tsakanin hadisan? To abincin mutum biyu zai ishi mutum uku. Na'am? Eh, wato ƙarin hadisin Jabir ya zo da ƙari ne, an samu ƙarin albarka. Saboda haka hadisin Jabir yana cikin na hadisin Abu Hurairah yana cikin hadisin Jabir, domin idan abincin mutum biyu zai ishi mutum huɗu, domin babu aula ya ishi mutum uku, ko? Haka zalika idan abincin mutum uku zai ishi mutum shida, shi ne ninki, domin babu aula ya ishi mutum huɗu. Wannan hadisin rawahu Muslim. A cikin Ya zo hadisin, malamai suka ce wannan hadisin za a ɗauka daga cikinsa istihbabul ijtima'i ala ta'am, mustahabbi ne a haɗu wajen cin abinci, wa an la ya'kula wahdahu, da kuma kar mutum ya ci abinci shi kadai, kar mutum ya ci abinci shi kadai. To wannan haɗuwa wajen cin abinci, kamar yadda kowace muke ta magana, wannan a ammu na a ci daga akushi ɗaya ko kuma kowa ya ɗebi nasa, ko amma dai ana tare, abinci ɗaya ne aka kawo, a haɗu, kowa ya ɗebi nasa ya ci. Shi ma ba za a ce ba a haɗu wajen cin abinci ba ko? Na'am? Me? Eh, na'am, laysa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Eh, na'am, aw ashtata, wannan ba lalle ya zamanto ana nufin kowa ya ci nasa daban ba. A'a, ku haɗu wajen cin abincin ko kuma ku rabu, kowa ko waɗanne su je su ci nasu daban. Babu ai tun da wannan korewar halacci ne, ai korewar laifi ne, ba laifi. Amma kuma wannan tabbatar da falala da mustahabbanci shine wannan wanda sunna ta tabbatar cewa a haɗu ɗin shine albarka take a ciki. Sannan a wannan hadisin, kamar yadda Ibn Hajar ya ce, a cikin wannan hadisi fihi ishara ila anna al-muwasata idha hasalat hasalat ma'aha al-baraka, cewa wato ka hada wani tare da naka abincin, ya zamanto shi ma ya samu rabo, ka bashi kyautatawa wajen cin abinci, albarka tana haɗuwa tare da ita, tana sauka. Tunda ai kaga abincinka ne kai kaɗai, sai ka ce sai ka janyo wani ya zo ku ci tare. Duk da naka ne kai kaɗai, amma ka haɗu da wani ku ci, kaga wannan a taimako kai ko kamar ka ciyar da shi ne. To wannan ciyarwar tana sanadi ne na sauka albarka, sanadi ne na saukar albarka. Kuma kamar yadda muka yi ta gani a babukan da suka wuce, abin nema wajen abinci shine albarka. To mun ce kuma samun albarka na yana tabbata da ma'anoni guda nawa muka ambata? Ɗaya, ƙarfi domin bauta, a samu ƙarfafawa wajen bautar Allah, a samu gina jiki, lafiya. Aha. Yawwa, a samu tsira daga abin da ke cikinsa da zai iya kawo wa mutum cuta. Eh, to shine abin nema kenan wajen abinci, wannan albarkar. Wa fihi annahu la yanbaghi lil mar'i an yastahqira ma indahu fayamtani'u min taqdimihi. Kuma a cikin wannan hadisin akwai ishara kan cewa ya kamata ga mutum kada ya wulaƙanta abin da ke wajensa, ya zamanto ya hana gabatar da shi. Fa innal qalila qad yahsulu bihi al-iktifa, domin abin da yake dan kadan za a iya samun, akan samu wadata da shi, isuwa da shi. Bi ma'ana husuli saddin ramaq, ma'ana a samu abin da zai kashe tsananin yunwa, wa qiyamil binya, da tsayar da halittar mutum. La haqiqatu shaba, ba wai cewa haƙiƙanin ƙosarwa ba, shine ma'anar yakfi din. Alkifaya ba yana nufin kan cewa a ci a take ciki ba, a'a, ya zamanto an karya yunwa, an kuma san abin da zai miƙar da jiki, abin da zai miƙar da jiki, ya zamanto cewar rauni bai kai ya zamanto mutum ya galabaita ba saboda yunwa. Wa qala Ibn al-Munayyir, Ibn al-Munayyir ya ce warada hadithun bi lafzi tarjama lakinnahu lam yuwafiq shart al-Bukhari فاستقرأ معناه من حديث الباب، لأن من أمكنه ترك الثلث أمكنه ترك النصف لتقاربهما. Wannan akan yadda Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin ne, hadisin ya fitar da hadisin Jabir, ya fitar da ya tarjama da hadisin Jabir, amma bai fitar da shi ba, sai ya kawo hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu.
Malam, kamar mu da muke cin abinci sai mata da yara kawai.
Eh.
To su ba jama'a ba ne. Kuma mutum abin da ya ciyar da iyalinsa, a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma sadaka ne, hatta abin da zaka sa a bakin matarka. Saboda haka a cin abinci din tare akwai muwasa, akwai muwasa. Na'am. To mun gama da abin da yake alaka da al'at'ima, abinci. Yanzu za mu shiga al'ashriba. Al'ashriba wato abin da na'am, albabul hadi albabul hadi ashara ba'da al-mi'a, babi na 111, babu adabi shurb, babu ladabin yadda ake shan ruwa, wa istihbab tanaffusi thalathan kharij al-ina, da kwadaitar da soyar da mutum yayi numfashi sau uku yayin da yake shan ruwa, kharijal ina, a wajen ƙwaryar ko a wajen kwanon sha. Wa karahiyati tanaffusi fihi, da karhanta yin numfashi a cikin kwanon shan ko kofin. Wa idaratul ina'i alal aymana fal alal aymana alal aymani fal ayman ba'da al mubtadi, da kuma jujjuya kwanon sha ya zuwa ga dama, sannan wanda yake biye masa a dama bayan wanda shine ya fara sha. Duk wannan ladubba su ne wanda Imamu Nawawi zai kawo hadisai da suke nuni a kansa. Abubuwa guda uku, cewar a yayin ladabin da ya ambata abubuwa guda uku ne. Ladabin shan ruwa shine mustahabbi ne yayin da mutum zai sha ya numfashi sau uku. Kada mutum ya sha ruwa da numfashi sau ɗaya yana kwal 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 ɗin nan. Ya sha ya numfashi a wajen abin da yake sha, ya ɗaga ya numfashi. Shine wannan istihbabu tanaffusi salatan kharijal ina, ɗaya kenan. Wa karahiyatu tanaffus fihi, da karhancin mutum ya rinka numfashi a cikin ƙwarya, a cikin kwanon sha, yana sha yana numfashi. Wa idan sannan kuma abu na uku, yanda idan kun haɗu za ku sha tare, sha kaban, in za a yi sha kaban to ka fara da na dama, wanda ya fara sha, wanda za ka bama na dama da kai, sannan shi ma ya bama na dama da shi. Wannan shine ladabi, saboda neman albarkar hannun dama. Hadisi na 756, an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yatanaffasu fi sharabi thalatha. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana numfashi a cikin abin da yake sha sau uku. A cikin abincinsa, a cikin abin shansa sau uku. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. Ya'ani Imam an-Nawawi ya ce yana nufin yatanaffasu a kharijal ina, yana numfashi din kharijal ina, a wajen ƙwaryar, a wajen kwanan sha. To, wannan hadisin shine ya fassa, shine ya zo da abin da ya tarjama a kansa. Shi wannan Da ya ce mustahabbi ne mutum ya numfashi sau uku, to me hukuncin numfashi ƙasa da uku? Na'am, a ƙasa da uku ɗin dai ƙasan. Na'am, eh, na'am, za a iya yin ƙasa da uku. Shine abin da istihbabin yake nunawa. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kulla babi ya ce akwai hadisin Abu Qatada, shi nake nema, anna Rasulullahi al'amru bi shurbi bi nafasin wahid. Na'am, yana nan a babin ko? Eh, a'a, ba shi ba ne. Ina neman hadisin Abu Qatada ne wanda Al-Hafiz Ibn Hajar ya yi ishara gare shi. An ruwaito daga Malik cewa babu laifi mutum ya sha ruwa da numfashi guda ɗaya. Ina neman hadisin Abu Qatada ne. Hadisin na'am, a'a, ka sha haka. Hadisin Abu Qatada, hadisin Kabsha na mage da ta zo, innaha laysat binajas innama hiya min at-tawafina alaykum wat-tawafat. Shine hadisin da yake nuna. Bari mu nemo lafazin sa yanda yake. Hadisin Kabsha. Ba wanda zai tuna hadisin ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana alwala mage ta zo, fa amma sai ya karkata mata ƙwaryar ta sha. Yace innaha laysat binajas. Ina masu Bulugul Maram?
Na'am. Yawa, ga tunan a cikin wa an yawa hadisin Kabsha bintu Ka'ab ibn Malik wa kanat tahta ibn Abi Qatadah al-Ansari, a hadisin cikin Muwatta, annaha akhbaratha, ta gaya ma, ta faɗa anna Aba Qatada dakhala alaiha fa sakabat lahu wudu'a. Abu Qatada ya shiga wajenta, matar ɗansa ce, sai ta zuba masa ruwan alwala. Faja'at hirratun litashraba minhu, sai mage ta zo don ta sha. Fa asgha laha al-ina, sai ya karkata mata ƙwaryar, hatta sharibat, har sai da ta sha. Qalat Kabsha: fara'ani anzur ilayhi, sai ya ga ina kallon sa. Fa qala: ata'jabina ya ibnata akhi, kina mamaki ne yake yar dan uwana? Qalat: fa qultu na'am, sai nace na'am. Fa qala: inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innaha laysat binajas, innama hiya min at-tawafin alaikum aw at-tawafat. Qala Yahya: qala Malik: la ba'sa bihi illa an yura ala famiha najasa. Wannan ba shine hadisin ba ai. Na'am. Ta'amul wahid. Almuhim, za mu duba Alhafiz sai ya ishara gare shi, ya ce fi kitab tahara.
Wanda yake mota na damansa.
A'a, ba shi ba ne. Ina insha Allah bari za mu samu hadisin kafin mu tashi. Na'am, hadisi na 757, wani ibn Abbas radiyallahu anhu, daga Abdullahi ibn Abbas قال, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tashrabu wahidan ka shurbil ba'ir, kada ku sha sau ɗaya kamar shan raƙumi, walakin ishrabu mathna wa thulath, sai dai ku sha sau biyu ko sau uku, wa sammu idan antum sharibtum, kuma ku ambaci sunan Allah idan kuka sha, wahmadu idan antum rafa'tum, kuma ku gode ma Allah idan kuka ɗaga kanku daga ƙwarya. Rahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, sai dai ba'afahu al-Albani fi da'if al-jami'. Wannan hadisin shine dalili akan cewar an yi hani ga sha sau ɗaya. To amma kaga wannan hanin zai hukunta me? Zai hukunta haramci kenan ko? To amma zahirin abin da Imamun Nawawi ya yi, haramci ya tafi a kai ko halacci sau ɗaya? Ya tafi akan halacci. To saboda haka kaga hadisin kenan yana buƙatar tawili.
Samo mana dalilin da ya sa
Ya raunana shi? Eh, ga shi hadisin a Tirmidhi yake. حدثنا أبو كريب قال حدثنا وكيع عن يزيد بن سنان الجزري عن ابن لعطاء بن أبي رباح عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنه قال: لا تشربوا واحدا كشرب البعير، ولكن اشربوا مثنى وثلاث وصموا فإذا أنتم شربتم واحمدوا إذا وصموا إذا أنتم شربتم واحمدوا إذا أنتم رفعتم. Sai Tirmidhi ya ce هذا حديث غريب، ويزيد ابن سنان الجزري هو أبو فروة الرهاوي. أبو فروة الرهاوي shine Yazid ibn Sinan. Menene matsayinsa? Amma sada kana so a san hukuncin Albani ko? To bari mu ga, amma dai ga dai illa dai ta bayyana, akwai jahala ko? Yace ibnun li Ata ibn Abi Rabah, da na Ata ibn Abi Rabah, an san shi? Eh, a'a, wani ne daban. Ai Tirmidhi cewa yi daga Yazid din, ya ce an ibnin li Ata ibn Abi Rabah. Wannan dan na Ata ibn Abi Rabah wane ne shi? An san shi? Eh, to ai cewa aka da wannan da ya ce an ibni Ata ibn Abi Rabah, amma da aka ce maka ibnun li Ata, wani ɗa ko? Shi Yazid ibn Sinan, qala Yahya ibn Ma'in da'if al-hadith, Abu Farwat ar-Ruhawi, a riwayar Ibn Muhriz kenan. A ka gan shi an ambace shi a cikin Ad-Du'afa'u wal Matrukun na An-Nasa'i. Shi Nasa'i ma cewa yi matrukul hadith. In ana so a ji abin da Ibn Hajar a ƙarshe ya ce masa a cikin Taqribut Tahdhib, ya ce Yazid ibn Sinan ibn Yazid at-Tamimi al-Jazari Abu Farwat ar-Ruhawi da'ifun min kibar sabi'a. To kaga ga rawi da'ifi, ga jahala, yasa ba a ko shakka Albani ya ce wannan hadisi ne da'ifi. Tunda hadisin nan da'ifi ne, babu zancen a dogara a gare shi akan abin da ya zo da shi na wannan, balantana mu ce za mu saman masa kaifal jam'i. Na'am. Shi yasa nan da ya ce wa qala hadithun hasan, sai ya ce khalafahu al-hafiz fi Fath al-Bari fa hakama bi anna sanadahu da'if, thumma qala ba'dahu fa in kana mahfuzan ila akhir ma qala. Wa Tirmidhi kathiran ma yukhalifuhu al-hafiz fi hukmihi ala al-hadith. Qala fi al-Fath: an-nahyu an shurbi min nafasin wahidin litanzih. To iya inganta sai a ce wannan hanin litanzih, domin wato a karhanci. Ba buƙatar sa tunda sai ya tabbata. Sai ya tabbata. Amma ka san har yanzu ba mu ga wannan hadisin na Abu Qatada ba, na da Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce shine dalili akan sha da numfashi guda ɗaya. Wa an Abi Qatadata radiyallahu anhu, daga Abu Qatadata radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha an yutanaffasa fil ina, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi numfashi a cikin kwanan sha. An yi tanaffasa fil ina, annahyu an tanaffus fi shurb, كالنهي عن النفخ في الطعام والشراب من أجل أنه قد يقع فيه شيء من الريق فيؤافه الشارب ويستقذره إذا كان التقذر في مثل ذلك عادة غالبة على طباع أكثر الناس. To, wannan menene hikimar hani kan mutum ya yi numfashi a cikin kwanon sha? Na'am? Na'am? Cutarwa ta yaya? Zai sa ƙyanƙyami. Mutum ka zo kana ganin wani yana shan ruwa yana numfashi a ciki, a cikin numfashin nan watakila wani gurgubin majina ya fada ciki. Watakila yana mura, watakila ma yana da corona. Ƙwayoyin cuta. Kun ga yadda musulunci, kun ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mana kiwon lafiya. To idan haka ne illar kenan wannan ya keɓanta idan tare da kai akwai masu sha tare da kai, ban ce mashaya ba, tunda mu a wajen Hausawa an kace, amma dai asalin mashaya masu sha, kamar yadda a ce maciya masu ci, amma an riga an ya zamanto mashaya alama ce ta masu shan haramun. Istilahi. Idan mutum shi kadai ne zai iya yi.
Ko saboda lafiyarsa ma zai iya shi ma.
A to ai abin ba jikinsa yake ba? Eh? Saboda kyankyami shi ne ai, shi kadai ne. Eh? Wannan ai burgewa ne. Na'am? Eh. Na'am?
Lafiyar jikin mutum. Shi ne ma abin yana da alaƙa da nan hutawar zai ba wa ƙofofin shigar shi ruwan wasu abin nan.
A'a, ba ana na maganar da numfashi ɗaya ba ne. Ba sha da numfashi, ka yi numfashi a cikin kwanan, kana sha kana kai kai kaɗai, eh? Eh. To in hane in ya zo ko da shi kaɗai ne, illar da muka faɗa kenan ba ita ba ce. In aka ce shi shi kaɗai, an aka ce tun da hani ya zo, sawa'un shi kaɗai ko cikin jama'a, kuma mun ce illar shi ne saboda ƙyanƙyami, to kaga kenan illar ta rushe akan ya sha shi shi kaɗai. Eh? A'a, dole illar ta dace da hukunci, dan alhukum ya duru ma al'illati wujudan wa adaman.
Ana nufin za a iya kuma samo illar da ta sa.
To sai ta zama to wannan wanda muka faɗa ba ita ce illa ba, ko juz'in illa ce.
Ko ita ce yawa ita ce ta dalla.
To ya za ta zama to juz'in illa sai sun haɗu su su biyu sannan hukuncin zai haɗu. Na'am? Ya zai cutu abin da yana jikinsa? Eh? Wato illar haka take, illar da muka faɗa ƙyanƙyami ne, domin in ma shi shi kaɗai ne. Ibn Hajar ya ce hadha la farqa fi dhalika bayna kaunihi ma'a ghairihi aw wahdahu, ba bambanci ko akwai wani tare da shi ko shi kaɗai ne. Idh la yu'manu ma'a dhalika an tafdula fadla aw yahsula an-nufur min al-ina'i aw nahwihi. Don ba za a aminta ba kan cewa wataƙila ruwan zai yi saura, in yi saura an jima wani zai zo, in ya zo, eh? A'a, ai in yayi numfashi, ai baka sani ba, in yayi numfashin ya shi shi kadai ya ajiye, wani in ya zo sha, akwai numfashin da in ya zo sha sai ka ji warin, sai ka ji warin, ko a cikin ruwan ko a cikin kwakwale ko a jikin kwanon sha. Eh, kamar wannan. A tafannuwa ba lallai ya zamanto kan cewa an ji warin ba dan ya sha. To amma shi ma in yi numfashin gaskiya ne, in yi numfashin za a iya ji. Na'am? Eh. Na'am?
Shi irin da roba a yi ɗan sauƙi.
Eh, dama shine ai, in a roba ne ba komai, tunda ai numfashin waje zai fita. Gaskiya ne ka faɗa, ko ledar pure water. Dama ana magana akan ƙwarya ne ko kwanon sha ko kofi. Eh, amma kamar a roba ko leda irin tafiya wata wadda zaka zuƙa, ko kuma amma ko kwanon ko kofin ne, in aka sa irin tsinken nan da ake tsotsa, shi ba zai yi kai numfashi ba a ciki? Shi ma za a yi. Eh. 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 To kaga wannan ma illa ce mustanbata. Illa ce mustanbata, amma ka san shi hadisin cewa yi yutanaffasa fil ina, ya numfashi a cikin kwano, amma yayin sha kenan ko? Eh, na'am. Sai ya daina shan ruwa. Saboda haka wannan gaskiya ne, wannan wata illa ce wadda aka nuna cewa daga cikin illar zai zamanto cewar akwai cutarwa, zai iya bayuwa ya zuwa ga ya kware. Kuma ka san kwarewa ga wanda yake da sauran ƙuruciya, a naman magudanar iskarsa yana da ƙarfin da zai iya fitar da tartsatsen ruwa ɗin da ba zai shiga huhu ba. Amma yayin da shekaru suka zo, wannan naman yana rauni, yana rauni, sai zamanto in ya ƙware ba zai iya fitar da wannan tartsatsin ba, sai su shiga cikin huhu, sai ya cutar da shi. Shi yasa ake cewa yayin da mutum shekaru suka zo masa, ya kiyayi ƙwarewa wajen shan ruwa, ya kiyayi yayin da zai sha ruwa ya nutsu, kar ya guji ƙwarewa saboda raunin maguda, wato a makoshinsa, naman da yake wajen yana sanya cewar babu, ba zai samu, baya samun sauƙin fitar da abin da ya fada a cikin magudanar iska ba daga huhu. Akwai mutane da yawa da wannan yakan zamanto shine ajalinsu. Na'am.
Ko a robar da mutum zai sha sai ya fi dacewa ya riƙe numfashi ya ɗauke.
Eh, dama ai shine in zai numfashi ya kaucar da, ai aka ce kharijal ina ya, to haka in zai yi numfashin a wajen.
Ko da a robar.
Oh, ko da a roban ne, ahsant. Idan muka duba wannan illar, zai zama to ko a roban ne ma, eh, ko a roban ne, yayin da mutum yake sha kada ya sha yana numfashi. Eh, qala Ibn al-Arabi, ya ce qala ulama'una, malaman mu suka ce huwa min makarimil akhlaq, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Walakin yahrumu ala ar-rajul an yunawila akahu ma yaqdharuhu, sai dai haramun ne akan mutum ya ba ma dan uwansa abin da yake kyamarsa. Fa in fa'alahu fi khassati nafsihi thumma jaa ghayruhu falyu'limhu. In yayi shi akan kansa, a ƙashin kansa, shi kadai ya sha ruwan a haka, sannan waninsa ya zo, falyu'limhu, to ya sanar da shi cewa fa na sha ruwan nan kuma ina numfashi ne a cikin shan ruwa na. Fa in lam yu'limhu fa huwa ghash. In kuma bai sanar da shi ba, to yi masa algus, wal ghashu haram, algus kuma haramun ne. قال القرطبي: ومعنى النهي عن التنفس في الإناء لئلا يتقذر به من البزاق أو أثر رائحة كريهة تعلق بالماء. Yace ma'anar hanin ga numfashi a cikin ƙwarya, kada ya zamanto an yi taqaddar, an yi ƙyanƙyaminsa, min albuzaq, saboda yawo, aw athari ra'ihatin kariha, ko sauran gurbin warin baki, wari mummuna, ta'allaqu bil ma, da suke rataya da ruwan. Wa alaihi, to a bisa wannan, idan lam yatanaffas yajuzu lahu shirbu bi nafasin wahid. Na haka idan dai bai yi numfashi ba, ya halatta ya kwankwada da numfashi ɗaya, ya sha ruwan gabaki ɗaya da numfashi ɗaya. Ila yumna'u li'annahu shurbu shaytan, an hana saboda shan shaytan ne, amma hadisin mun gaba ya gabata cewa bai inganta ba. Muttafaqun alaihi.
رواه البخاري في الطهارة وقال الترمذي حديث يتنفس في الإناء. نعم. In aka yi numfashi a cikin ruwa za a iya alwala da shi? Ai kai za ka ba da wannan fatawa. Eh? Saboda yanzu numfashi.
Alaga malam ba zai karya aikin ruwan ba.
Na'am.
Aikin ruwan ba zai karya ba domin misalin da malam ya ba da majina ne.
Eh.
Kuma majina ba haram ba ce.
Eh. Wai ba zai sanya ruwan ya zama najasa? A to ai kai za ka amsa wannan.
Wannan tambayar malam yake yi.
Eh. Na'am.
Tambayar
Tambayar kurama. Ai abin nan a yawu da majina da abin da yake fitowa daga magudana wadda take ba sabilai ne ba, Dukansu babu najasa. Na'am, kamar gumi, kamar hawaye, abin da yake fita daga magudanan najasa shine yake zamantowa najasa, alkhariju min as-sabilain. Amma abin da yake fitowa daga magudana ba ta najasa ba, ba najasa ba ne. Abin da yake fitowa daga baki ko hanci, hatta kunne, abin da zai fito daga kunne, irin daudar kunne ɗin nan ba najasa bace. Na'am, ko daga fatar jiki kamar gumi. Na'am, jini shi yana da hukuncinsa. Ai shi ba fita ce ta al'ada ba. Wato akwai abubuwa guda uku: al-kharij wal makhraj wa sifatul khuruj. Abin da yake fita, akwai abin da yake fita najasa, shi dama aslan najasa ne, kamar jini, kamar kumallo da ya jinkirta na abinci, ko shi ne ai haɓo da ai shi ne alkharij ɗin, in najasa ne to wannan najasa ne. Akwai kuma almakhraj, wajen fitar ya zamanto bisa ya zamanto a inda najasa ce ta saba fita ta wajen, shine as-sabilain. Sannan akwai sifatul khuruj, fitar ta zamanto ta al'ada. To idan fita ne ta zamanto ba ta al'ada ba, bisa al'ada mutum baya fitar da wani abu ta nan wajen, to wannan abin ba za a yi hukunci a kansa da cewa najasa ba ne. Yanzu kaga kamar fitar a kamar a fitar a kamar abin da yake bisa al'ada, kamar fitar haɓo, kaga ba fita ce ta al'ada ba, ta rashin lafiya ce. To wannan ko da kamar a ce wani abu zai fito ta hancin mutum, kamar ruwa ya kwarara ta hancinsa, kamar ya shaƙe haka sai ruwa ya kwarara ta hancinsa, wannan ruwan da ya fita ba za a yi masa hukunci da kan cewa najasa ba ne, duk da yake kharij min sabilain ne, kuma shi tsahiri ne, ba daga sabilai ne ba. To abin da yake fita kamar tsakuwa ta fita daga jikin wajen tsugunan mutum, ka je tsuguno sai tsakuwa ta fita, wannan tsakuwar da ta fita babu alamar najasa a jikinta, sai ta taɓa kayanka. Wannan tsakuwar da ta taɓa kayanka, wannan kayan da tsakuwar ta taɓa zai zama to najasa? Ko macijin ciki ya fito sumul sai ya bi ta jikinka, kaga wannan abu ne da ya fita, shi ba najasa ba ne, macijin ciki ko tsakuwa ba najasa ba ce, amma ya fito daga sabilai, Kuma fitarsa ba ta al'ada ba ce, saboda haka ba za a yi hukunci da najasarsa ba. Wannan karatun kitabu tahara ne. Na'am.
Ai wannan darasin gaba ɗaya na ɗalibai.
Na'am. To. Na'am. Na'am Muhammad. Huh? Na'am.
Ya zo da fuskar
Eh, idan mutum yayi ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan kaga ya zo da fuskar hani, wannan hanin ya nuna asali a cikin hani yaktabi tahrim, yana hukunta haramci. Na'am, hadisi na 759, wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi laban, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo masa da madara, qad shiba bima, wannan madara wato an gauraya ta da ruwa. Wa an yaminihi a arabi, a gefen damansa akwai wani baƙauye, a balarabe baƙauye. Wa an yasarihi Abubakar radiyallahu anhu, a hagu da shi kuma akwai Abubakar radiyallahu anhu. Fashariba, sai ya sha ruwan. Thumma a'ata al-a'rabi, sannan sai ya bama wannan baƙauyen ai sauran ruwan nasa da ya saura. Wa qal, ya ce al-aymana fal ayman, a fara da dama sannan da dama. Wannan hadisin akwai da alamar akwai kissa a cikinsa, saboda ya kawo maganar Sayyidina Umar. To amma na'am, a'a, akwai maganar Umar cewa Sayyidina Umar ya ji tsoron cewa zai ba mu al'arabi saboda yana dama da shi, sai ya ce a ba mu Abubakar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'aimana fal'aiman.
Amma akwai ruwa
Babu shurbil aymana fal ayman. Na'am.
Akwai ruwa da ta nuna kamar an ba shi zaɓi.
Eh.
Shi a bashi.
Eh.
Ba zai haƙura ba.
A gashi nan yanda Ma'amar ya ruwaito hadisin, ya ce da ya sha wa Abubakar an yasari wa arabiyun an yamini, faqala lahu Umar ya Rasulullah ati Ababakar indaka. Sai ce ya Abubakar, ya Rasulullah, ba ma Abubakar gashi nan a wajenka. Wa khashiya an yuqiyahu al-arabi, yaji tsoron kare ba ma makauya. Fa aba, sai yaki. Fa atahu al-arabi, sai ya ba ma wannan arabi din. Wa qala al-aymana fal ayman, wa qala al-aymana fal ayman.
Fara da dama, sannan da daman da yake, sannan dama da shi. Na'am. To, wannan shine ladabi na uku wanda ya kawo, ko? Shine ladabi na uku wanda ya kawo. Shine Bukhari ya ce wa taqdimihi al-ayman fal ayman. To wannan ya nuna kan cewa sunna shine a bama wanda yake dama, sannan wanda yake dama da shi shi ma haka. To a cikin wannan hadisin akwai cewar hatta wannan ma wanda ya zo wajen zama, idan zai zauna inda ya tike da shi, wanda yake a wajen zama na dama, in ka zo ba za ka tada shi ba, saboda yana da haƙƙin wannan dama ɗin, saboda kusancin dama da fifikonta. Ko da kuwa wanda yake ɗin a daman wato yaro ne ɗan ƙarami, ko da yaro ne ɗan ƙarami. Na'am. Na'am.
Ya muke yanzu masallatai da ake yi wa ware manyan mutane wurin su ba su?
Eh, wannan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, ko ma'abuta hankali da rinjayen tunani su zamanto su ne za su zo kusa da ni. Wato wannan al'adar Larabawa ne, al'adar mutanen da ne, al'adar al'ummomin da ne kan cewar haka suke yi, na dama suke bayarwa. Shi yasa Sayyidina Umar sai ya ji tsoron cewa zai ba ma Balaraba a bakauyen, sai ya ce ba ma Abubakar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, al'aimana fal aiman. To shine aka ce wannan al'adar ya nuna kan cewa sunna bata canza ta ba, wa annaha mustamirra, cewa har yanzu a haka take, wa annal aymana yuqaddam ala al afdal, cewa na dama ana kaddamar da shi akan wanda ya fi fifiko, na dama ana kaddamar da shi akan wanda ya fi fifiko. Saboda haka ko wajen fita daga masallaci, wanda yake a dama ko ba shi ne liman ba sai a kaddamar da shi, mamu sai a kaddamar da shi in a daman liman yake, shi ya fita. In liman ne a dama to shi kenan, ai an kaddamar da na dama. Na'am. Na'am.
Tambayan liman ba.
An ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana Quba, sai Khalid ibn al-Walid sai ya zo ya zauna a dama da shi, Abubakar ya zo ya zauna a hagu da shi. Da aka kawo abinci, ai da aka kawo sai ne ya ce a kawo masa ruwa, da ya sha sai ya miƙa ma wanda yake dama da shi. Na'am. To sannan sai hadisi na ƙarshe ko? Wa an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi kenan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sharab, an zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani abin sha. Fa shariba minhu, sai ya sha. Wa an yaminihi gulam, a gefen damansa akwai wani yaro. Wa an yasarihi ashiyakh, a hagunsa kuma akwai dattijai. Fa qala lil gulam, sai ya ce ma yaron, ata'adhanu li an u'tiya haula, za ka yi min izini na ba ma waɗannan? Fa qala al gulam, sai yaron ya ce, la wallah, Yace a'a, na rantse da Allah, la uthiru bi nasibi minka ahada, ba zan fifita wani ba da rabona a wajenka. Fatallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yadihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa shi a hannunsa. Wannan a fatallahu dan dai Imamun Nawawi ya fassara shi wa ba'ahu, amma abin nan waɗansu sun fassara shi da cewa tallahu wada'ahu bi'unfin, haka Khattabi ya ce, wa asluhu min ar-rami ala tal wa huwa al-makan al-ali, sai ya dankwafa shi a hannunsa. Wato gashi nan. An ce wal gulamu wa hadha al gulam huwa ibn Abbas, wannan yaron Abdullahi ibn Abbas ne.
Shi ne wa ma aslama wa tallafa.
Wa tallahu lil jami' ay sara'ahu fa alqahu, ba ya kwantar da shi. Fa alqa unuqahu, ya jefar da wuyansa a ƙasa. To kun ga wannan shi ma shahidi ne akan wannan, ya nuna kan cewa wanda yake dama, ko da kun san akwai sunnar kabbir kabbir, ko ka fara da babba sannan wanda yake bayansa. Lokacin da aka zo kissar Huwayisa da kissar Huwayisa da Muhayyisa akan kissar Kasama, da suka zo za su yi magana, sai shi ɗaya daga cikin wanda shine ƙaramin sai ya zabura zai yi magana, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabbir kabbir, a fara da babba, a fara da babba. To idan aka haɗu, kaga wannan sunnar, wannan hadisin ya nuna mana in sunnar kabbir kabbir ta haɗu da sunnar yammin yammin, fara da dama, wacce za a gabatar? Yammin yammin. Ko wannan nassi ne a kansa, tunda shi Ibnu Abbas inda za a bi kabbir kabbir za a ba ma a dattijai ne, amma sai ya ce za ka yi min izini na basu? Sai ya ce a'a. Sai ya ce a'a, ba zan fifita rabona, ba zan fifita wani ba akan rabona daga gare ka. To wannan kuma yana daga cikin ka'idan nan da malamai suke faɗa, la ithara fi ta'a, ba a fifita wani akan aikin da'a. Wajen aikin da'a ka so kanka keke da keke, nafsi nafsi ake wajen aikin da'a. Saboda haka idan aka zo an ɗan samu fake a kafa ta sahun farko, kuna sahu na biyu, to karka ci kaga malamin ka zai je, kai kuma gashi kai ma kana so, karka ce a akal makalla bismillah bismillah, a'a, nan wajen sai ka wuce. Ba a fifiko, ba a fifita kai wajen aikin da'a. Wannan shine shahid. Ibn Abbas ya ce ba zan fifita nasibi na ba daga wajenka wani, ba zan fifita wani ba da nasibi na daga wajenka. Saboda haka kaga sai ya yi wannan, bai fifita nasibinsa ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ikirarinsa, ko bai masa inkari ba. To amma ko da yake can dan kwafa masa ƙwaryar da ya yi, inkari ce?
Akwai magana.
Eh?
Akwai magana.
A ba inkari ba ce, ya nuna ya halatta. Ya nuna dai ya halatta, sai dai ya so a ce ya yi wannan ya kara, amma kuma duba da kan cewar babu ithari, babu fifiko a cikin da'a, sai ya ikirarin sai ya ƙyale shi, sai ya ƙyale shi, saboda abin da yake, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ya bari, ka fifita wani akan shan sauran, sai shi ya sha sauran Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan kai ka sha, bayan kana da wannan damar. Eh? Waye zai yadda da wannan? Ba zai yadda ba, wanda zai yadda ba, wanda zai yadda. To kuma a cikin wannan akwai nuna yanda sahabbai suke kwaɗayi akan samun falalar sauran abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ya bari, saboda shine wanda yake albarkarsa tabbatatta ce 100%, albarka ce wanda ba a ko shakka, ba ƙauna ake ba, tabbas ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sauransa tabbas ne, albarka ce.
Saboda haka in ka samu wannan damar, to karka ce za ka fifita wani shi ya riga ka. Ina ko mahaifi ne kuwa, tunda kaga ashiya nan da aka ce ta yi akwai Abbas ma a wajen, ko ba haka ba? Ta yi akwai Abbas, amma sai ya ce a'a, a bashi.
Irin wannan ne kenan abin da Imam Ahmad yake cewa kan mutum ya fifita mutum.
Kada.
Kada mutum ya fifita wani a sahun gaba.
Eh, shi ne ai duk wannan babin ne, kada ka fifita wani ka ce a bismillah kai ka je, kai ka tsaya a baya.
Mun je wani masallaci a wani gida kamar irin wannan masallaci ne sai aka tada su za a yi sallah.
Eh.
Ana fata ta yi mai kawai sai ga mai gidan ya fito da wasu baƙi, sai aka ce mutum ne da sauri.
Kuma baya wannan munkari ne, bai halatta ba.
Masallacin gidan ba na aiki.
A inda yayi ƙofa zuwa waje shikenan. In yayi ƙofa zuwa waje inda mutanen waje za su shigo, amma dai a fitar da mutane daga sahu wannan munkari ne, Har kuma hanyar iƙama.
An yi kwai na.
Amma Allah ta tuna da tambayar da
Eh.
Ai ta yi kamanceceniya da wani al'amari yadda ake fifita wasu a sahun gaba.
Eh.
Kuma tambayar
Wanda ce tambayar ka?
Na ce da kuma kamar da wasu masallata.
Eh.
Kan wayewa ɗin wani za ta ba su samu a gaba.
Eh.
Ko da ka zo da wuri za ka yi tashi ka ba. A ga kuma wasu ne.
Eh, to ai shine ai an ce ulul ahlami wan nuha shine wanda za su zauna a wajen. Kaga ya nuna kanta babu laifi a keɓance waɗanda suke kusa da liman da waɗansu.
Ya yi alaƙa da wannan magana.
A'a, ai ba a fitar ba wannan, cewa aka an hajaze, an tsayar da nan wajen. Kuma wannan ya nuna kan cewar wanda suke a bayan liman za a iya fitar da shi idan akwai wanda yake ulul ahlam, yana daga cikin masu hankali da masu rinjaye, a ce kai koma baya wannan ya shigo. Wannan za a iya yin wannan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne za su zamanto kusa da shi, domin su ne idan wani abu ya sami liman za su iya gyara sallah, za su iya ci gaba da sallah. Amma wannan ko ba a san shi ba, ba a san ya iya sallar ba ma ko bai iya sallar ba. Kamar an yi wani irin abin nan a masallacin Azhar, ana zuwa ana maimaita mutane da ba samu sallah ba za a zo a yi jam'i na baya. Shikenan sai aka samu wani ya zo yawa mutane jam'i, yawa mutane jam'i, sai ya raka'a biyar, ya raka'a biyar, ya sallama, sai ya juyo ya ce yaya ta yi? Aka ce a raka'a biyar kai. To bai iya yadda zai gyara ba, sai ce a tashi a sake sallah. Sai wani mutum a ciki ya ce kai baka da gemu, ga masu gemu baka ƙyale su sun yi sallah ba, baka ƙyale su sun yi sallah ba, wanda suka san yadda za su gyara sallah, sai kai da baka da gemu ka zo ka wuce kai wa mutane sallah. Wai wato rashin gemu alama ce ta cewa bai san yadda zai gyara sallah. Wannan mai tambayar ya turo ne akan Nel Fund. A yi haƙuri sai wani lokaci, lokaci ya ƙure insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.